Yindi kimero. Menene kake so? O ma'anar yindi kimero? Wato kime shine jan alifi, shi ake ce ma kime. To me yasa ake ce yindi biyu? Wato ana nufin yindi kimero, wato jan alifi biyu ne. Karatu mai irin wannan sai a ce to mai jan alifi guda biyu ne. Kamar misali mu ɗauki al'izama, kaga izaman akwai mai bakin alifi, amma al'izama akwai wanda ke da jan alifi guda biyu ce, sai a ce yindi kimero. Yawwa, tilo yindi ko? In aka ce tilo ba ɗaya ba, yindi kuma biyu, to kimero shi kuma jan alifi, sai a ce jan alifi biyu. Kamar ka ce furade, laqad jitumuna furade, an gane? To shi furade din ai jan alifi ne, guda biyu ne kuma ya zo da jan alifi, sai ka ce yindi kimero. Barbarci ne fa, an gane? Barbarci ne shi. In aka ce tilo yindi da barbarci kenan. Kimero din shi ma da in ka ce kime kawai, ka ce a yi ja kawai a wurin. Kime kadai in ka ce haka ya wadatar. Ina fata an gane. Ta yaya?
To mai tambaya na farko, jiya karatun jiya ne.
Haka. Ba a faɗi date ba. Yau 16 ne ko ga watan 3 shekara 2024 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Za mu ci gaba da ansa tambayoyi na wannan wata na Ramadan. Yau muna darasi na 5. Kwarai kuwa akwai ma ƙarin tambihi dangane da makarantar Larabci da muke yi ta Asabar da Lahadi. Akwai makaranta da muka buɗa masu suka sukul don koyar da Larabci da Turanci. To akwai waɗanda su kuma manyan mutane ne, in aka ce a kwanaki 5 za su zo su zanna su yi karatu, to sun riga sun yi lodin da ya yi ƙarhinsu, ba su isa su zo su zanna su yi kwana 5 suna ɗaukar darasi ba. Sai muka ga to me ya kamata a yi? Sai aka ware raneku guda biyu, Asabar da Lahadi, ake koyar da ilimin Larabci a cikin waɗannan kwanakin. Kuma a Asabar da Lahadin ma sai aka ɗauki awowi kaɗan wanda sun isa ka zo ka koya kuma ka tafi wajen harkar neman taro da kwabo ɗinka. Kuma da rana ake yi, da ranan ma kuma sai aka ɗebi awowi, ina ganin daga ƙarfe 10 ne ko zuwa ƙarfe 1, ƙarfe 10 na rana zuwa ƙarfe 1. Kaga ko kana shagon ka zaka iya, in kana da yaro zaka iya baro shi ka zo ka ɗauki darasi ka koma, saboda shiru ba ta yi. Ina fata an gane. Yawwa, ba yadda za a ci gaba ta hanyar shiru. Shi yasa waɗanda ba su san akwai wannan tsarin ba su san cewa eh akwai shi. Saboda haka ko kai magidanci ne, ko kai mai iyali ne, ko kuma daga wani gari ne kake so ka zo, amma kana so in ka zo ka ɗauki ɗawainiyar kanka, kana da iyali, to za ka iya tafiya a cikin kwanaki 5 ɗin nan, tun daga Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, ya isa ka nemi taro da kwabo. Haka ne? Sannan kuma a cikin Asabar da Lahadi ma sai aka ɗebi awowi kaɗan, daga ƙarfe 10, kaga ƙarfe 11, 12, ƙarfe 1, awa 3 an yi an gama, ka isa ka tafi neman harkokinka. Ƙwarai kuwa, ina fata an fahimta. Matukar mutum ya dage kahin baɗi kamar yanzu a cikin shekara ɗaya, zai sha mamaki irin karatun da zai yi a cikin wannan kwanakin guda biyu. Shiru ita ce kawai bata yi ba. To saboda haka akwai wannan fat ɗin da aka buɗe. Muna fata Allah ya ƙara mana nasara. To me tambayar take cewa?
A cikin karatun jiya wani ya ce, malam, muna son a ƙare mana tambihi akan wannan aye. To ya gunto a cikin ayar ƙalu launa alamu qitalan lattaba'anakum.
To karanto aye tushen ta ce me? Karanta haka din.
Qalu law na'lamu qitalan lattaba'nakum.
Sai aka ce idan aka ce musu qatilu fi sabilillahi aw idfa'u kenan. Wa qila lahum ta'alu qatilu fi sabilillahi aw idfa'u. Idan aka ce musu ku taho ku zo ku yaƙi don kare, wato don ɗaukaka hanyar Allah, shine ma'ana qatilu fi sabilillahi. Aw idfa'u, ko kuma ku zo ma don kare garinku kawai, in ba za ku yi dan Allah ba, ku zo don kare mutuncin ƴaƴanku da matanku, domin aka zo aka ci garinku da yaƙi, ai duk danginku za su shiga cikin ƙasƙanci. Ina fata an gane. To bayan an gaya masu haka, a widfa'u ɗin kenan. To sun ji wannan magana sun yadda, suna ganin cewa in an je kawai bayani za a yi da baki kowa ya fahimta, ba sai an gwabza ba. Da suka hita sai suka kakkafurai da kayan fama cewa yaƙin ne da gaske.
Qalu, sai suke cewa, law na'lamu qitalan, da mun san yaƙi ne, lattaba'nakum, da ba mu bi ku ba. Sun ɗauka da baki ne za a yi bayani a ce to ku kar ku ƙara, saboda haka kowa ya tai gida. Shine qalu, suka ce, law na'lamu qitalan, wallahi da mun san yaƙi ne, lattaba'nakum, da ba mu bi ku ba. To ran nan hum lil kufri yawma izin aqrabu minhum lil iman. Ran nan sun yi kusa da kafirci fiye ga imani, sun yi gwammace ma su zama su arna ne ran nan. Ina fata an gane, shine ma'ana aya kawai. To sai tambaya gaba.
Mai tambaya na gaba ya ce, malam, mun je gona noma kuma ranar Juma'a ne, lokacin sallah ya yi, sai na ce gaskiya lokacin sallah ya mu koma gida. Sai shi mai gona ya ce gaskiya ba za a koma gida ba. Ya ce shi sai ya ware ya yi sallar shi ta Juma'a. To wannan sallah ta shi ta inganta?
Eh, rasa Juma'a sai jahili. Saboda haka kai bawa ne in na fahimce ka, abdan mamalukan ne, la ya qadiru ala shay'in. Saboda haka baka da ikon kanka a matsayinka na bawa, sai kai sallaka ta Juma'a kuma Allah ya ansa. In kana da yanci, akwai wanda zai ce ma kanka ta sallah ne? Saboda haka abdan mamaluka ne, sai kai haƙuri kai sallaka kuma Allah ya ansa. Ta yaya?
Mai tambaya ta gaba ya ce, malam, mutum ne bayan an ɗau azumi sai ya kwanta bacci, sai ya mafarki, ya azumin shi yake?
Azumin shi yana nan, ina fata an gane. Saboda haka duk abubuwan da suke karya azumi idan aka yi su a mafarki ba sa karya azumi, sai in an yi su a zahiri. Shikenan ka yi mafarki kana cikin azumi da rana, a mafarkin da kai sai kai mafarkin ka ci tuwo da nama, ka koshi, ka sha ruwa, azumin ka yana nan. Saboda haka shi ma ko da mu'amala aure kai a cikin azumi ta mafarki, ko da ka ga abin da ake gani a zahiri, to ba ya nuna azumin ka ya kare ba, in dai cikin bacci ne. A cikin bacci ba a laihi. Ina fata ko giya ka sha cikin bacci mawalki, shi mai bacci yana cikin wani firi ne, ina fata an gane. Saboda haka kana cikin wata bonanza ne idan kana cikin bacci. Abubuwan da ake yi a zahiri a hukunta mutum, to in ka yi su cikin mafarki ana maka uzuri. Ina fata an gane. Saboda an san kawai ba tabbaci ba ne. Ai kana iya cikin mafarki kai mafarkin kai mai kuɗi ne, ga buhunan kuɗi an jingine, sai ka tashi ka ga ashe ko na koko baka da shi. Ko ba a yi? Yawwa, saboda haka shi mafarki daban ne. Ta
Mai tambaya na gaba ya ce,
Ko bai ce komi ba?
A'a, ya ce komi.
Da a taƙaice dai shi ta yaya, akwai tambaya gaba?
Eh, mai tambaya na gaba ta ce, malam, mijinta ko da wani lokaci idan ya zo 'yan magana kaɗan sai ci gaba da dukanta, ko da ma nasiha ce take ma yara tana jan hankalinsa akan wani laifi. Ta ce to wani mataki za ta ɗauka?
To na farko dai shi dukkan miji, ba naki kaɗai ba, ya ɗauka mace Allah ya kira ta a matsayin sahiba, wato abokiya ce. Saboda haka kakka ɗauke ta a matsayin abu ne kawai da zaka ware ka ci gaba da jibgarta. Allah ya kira ta abokiya. Wa fasilatihi yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, sai aka ce wa sahibatihi. Ashe ita kalmar sahiba ita abokiya ce. Yanzu zan tambaye ka, in dai abunka da gaske ne, lokacin da kake neman ta wurin hira, me yasa baka bugunta? Ko sannan ba ta yi malahi? A'a, dan Allah, sada kake neman ta kan ai auren, ka riƙa bugunta? Ashe lallacin ta kake yi. To ita kuma kanta mace idan ta ɗauka irin soyayyar da ake lokacin neman aure, ta ɗauka cewa in aka yi auren ma in an dawo irin wannan kalmomin take so a riƙa yi mata, da irin wannan doguwar waye da ya ke kafinan zuciya da sauransu, kai tsammanin wai, ta tsammanin wai in an yi auren ma wannan abun za a yi. To ita ma ta yaudar kanta, kar ta yi tsammanin haka ne. Ai lokacin waccan harkar da ake yi labari ne na theory, ba practical ba ne. Yawwa, labari ne na theory, abu ne ake yin shi da ka kawai, ba a zo aka yi zaman gaskiya da gaskiya ba. Ai ko kai in za ka je hira, ai dama ita harkar mace da neman auren da komi, ai kowa ya san akwai ƙarya ciki. Ko ba gane ba? Ita dama rayuwar mace ai ciki dama akwai ƙarya haɗe, kuma akwai ƙaryar da tana yi kai ka san ƙarya ne, ita ma ta san ƙarya ne, amma ake yi. Bari in tambaye ka, da ta ɗauko jan baki ta shafa ga bakinta, dama bakin mace ja ne?
Ita ta san jambaki ne, kai ma ka san shi ne, ko ba haka ba ne? Hoda da ta ɗauko ta sa, kai ka tabbata ai huska ta ba haka take ba ko? Amma ta ɗauko hoda, kai ka san ƙarya ne, ita ma ta san ƙarya ne, ta shaho maka. Ta yi ma jagira, ta yi ma komi, kuma kai da kanka da gani ka san wannan gire na aro ne, a wani baki ne ta sa, sai ka ce yayi kyau, ka san ƙarya take, kai ma ka san ƙarya ne, ita ma ta sani. Ko duk ba haka ba ne? Saboda haka dama har kai an haɗa ta da ƙarya, ko ba ka gane ba? Ka je bakin asibiti mana, ba ka ga wasu ƙululai ake sai da a ɗaura muku ba? Kai ka san ƙarya take, ita ma ta san ƙarya ne. Mace ce haihuwar ta bakwai, ya bata wannan ƙululan ta rataya. Ko ba ƙululan wanda ake sai da? Mace haihuwar ta bakwai, amma ya rataya mata wannan ƙululai ga gaba, shikenan. To dama har akwai ƙarya cikinta, kuma haka ake rayuwa, haka ake yin haƙuri.
Shiru kuma ba.
Shiru, kowa ya shiru. Gaban ka za ta je ta sayo wani abu na ƙara gashi, ta ƙaro shi, ta sanyo shi baya, kai ka san ƙarya take, ita ma ta san ƙarya ne. Ko duk babu? To tun da tsarin haka ne, an tsara aure akan haka, in ka zo duk da ka san akwai wannan abubuwan, amma za ka mutunta ta, ka daraja ta, ka kimanta ta, ita ma ta daraja ka, ta kimanta ka. Amma idan aka zo aka yi aure, to duk irin wancan abubuwan da aka yi na waje yanzu zahiri ce ta hito hili. Saboda a lokacin da kake neman aurenta, kai ma in za ka tafi sai ka wanke kayanka, ka goge, ka gyara ko ina, sai ma ka dudduba sosai sannan ka tafi. Haka ne?
Haka yake.
To da Allah, bayan an yi aure ma kowane lokaci haka take ganin ka? Ba ta ganin ka da wata kamai wadda ba wannan ba? To ita ma yanzu in aka ce kana sallama, shin yadda take haka take zowa? Ita ma za ta yi gyare-gyare, ta sai ta ko ina, ta tsaya gindin madibi, ta duba, ta duba, sannan ya ta hito ta zo wurinka. To a lokacin da aka yi aure, tambayar da zan maka, bayan an yi aure ta zo gidanka, a kowane lokaci haka kake ganin ta? Ba kana ganin ta ma tana bacci ba, ta saki baki?
Ƙwarai. Wallahi. Wallahi.
Ko ƙarya ne?
Shi ma kuma haka za a
Kai ma kuma za a ganka ka saki baki kana baccin, ko duk ƙarya ce? To kenan an zo ne a yi zama na gaskiya da gaskiya, duk wata ƙarya ka ta ƙare, ka ƙure mata gudu, ta ƙure ma gudu. Saboda haka za a zo a yi zama ne na gaskiya, saboda in an je can zancen hira, in za ka je kila ba sai ka samu sabbin kuɗi ka miƙa mata, to nan kuma za a tambaye ka na magi, ka ce wallahi ban da su. Kaga an ƙure ƙarya ka ko? To abin da ya rage tsakaninka da matarka, ka mutunta ta, ta mutunta ka, zancen duka bai taso ba. Duka sai jakki, shi ma ba dan yana so ba.
Gaskiya ne.
Hin ƙarhin shi kawai ake bugun shi. Idan wani abu ne ya faru, ai Allah ya fab'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Wuri ɗaya Allah ya ambaci maganar duka. Na farko shi ma kuma kakka buga majahili ɗiya, tunda bai san inda aya take ba, sai wanda ya san inda aya take. Mace ce wadda aka auro ta, da aka auro ta sai ta zo da ƙiyo. To wannan mataki uku aka faɗi, fa'izuhunna, sai ku yi masu wa'azi. Da ta zo ta ƙiyo, to ci gaba da yi mata nasiha, kana mata nuni, kana wance kin san insha Allah shi al'amari na Allah ne, kana bayanai shiru, sai ta ba banza ajiyarka. To wahajuruhunna fil madaji'i, sai ka kaurace mata, kai ma ka ci gaba da harkokinka, amma ka ci gaba da ciyar da ita da shayar da ita da kyautata mata, duk wani abu na kyautata ka yi, amma kawai ka hita batun wannan magana. To ba mamaki kunya ita kanta ta kama ta, ko kuma yau da kullum ita ma ta gano amfanin abun, kila ko bata fahimta ba ne. To ana nan, tunda ta san kai ba kanin ubanta ba ne, ba ubanta ba ne, kuma kullum kana sau ka sawo wannan ka miƙa mata, ka sawo wannan ka miƙa, kuma ka san ba sadaka ba ne, tunda ka wuto kuturu, ka wuto makaho. Billahi lazi. Da na tabbata roshin ƙoƙarin da kake, uwarka ma ta dage ta riƙa samun abin da take samu. Ita da hira ta haihuwa ka girma ta. To sai kai wannan, ita ma ta ce oho, kawai ta yi banza da kai. To shine sai Allah ce wadribuhunna, ku buge su, amma bugu shi kuma ba wannan na fasa jiki ko na takaita mutum ba. Kada a ce wadribuhunna kawai ka ɓasgore shi. Magana ne na kurari.
Za ka yi mata kurari da faɗa da kai mangari, ba za ka tsaya ka ware ka ce za ka yi mata bugun da ake ma namiji ba. Shi ma kuma ka buge ta inda in ta je gida ba ta iya gwada wurin. Ba buguna ba, to garin ya buge ki, kama gani. Ka buge ta inda ba ta isa ta gwada wurin ba. Ina fata an gane. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. الفاتحة. الله kai kowa gidan shi lahiya.
Allah ya saka da alkhairi.